الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 9 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 24 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 11 cikin wannan sura mai albarka, suratul Mujadala. Yau kuma za mu tafi farkon aya ta 12. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون.
Ubangiji ta ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza najaytumur rasula, idan har kun so yin gani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, ku gabatar da wata sadaka ta musamman kafin ku samu dama ko izinin tattaunawa da manzon Allah. Wannan a farko kenan, haka aka shar'anta musu, don saboda manzon Allah na tare cikin jama'a, dukkan jama'a na karuwa da shi, sai wani zai ce ya Rasulullah ina son ganin ka, sai ya shi gefe guda. Bayan ya zo ya zauna sai wani ce ni ma ina son ganin ka. Bayan ya zauna sai wani ce ni ma ina son ganin ka. Sai ta wahalar da shi, kuma sun hana sauran jama'a su fa'idantu. Shi ko manzon Allah duk abin da zai fito daga bakinsa rabauta ne ga al'umma, domin ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To saboda haka sai Allah ya dubantar da su cewa daga yanzu kar wanda ya sake zuwa shi kadai ya ce zai kira manzon Allah su gane, in har zai yi wannan to sai ya gabatar da wata sadaka ta musamman kafin yin haka. Faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, allati zalika khairul lakum wa athhar. Yin hakan shi yafi alheri a gare ku kuma shi ne yafi tsarki game da ku, wato shi zai fi tsarkake zuciya. Fa in lam tajidu fa inna Allah ghafurur rahim. In ba ku samu abin da za ku gabatar da sadakar ba fa, to ku sani cewa Ubangiji ta'ala mai gafara ne kuma mai jin kai ne. A ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat, shin kun tsorata ne ba ku ji daɗi ba, yayi muku nauyi? Shine a ashfaqtum, shin abin yayi muku nauyi an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat, a ce ku gabatar da sadaka kafin ku yi gani da manzon Allah? Dan lokacin da aka saukar da wannan aya sai aka kasa samun waye zai zo idan yana son ya gane sai ya ba da wani abu. Waɗansu suka ce saboda a lokacin ana cikin talauci, galibi muhajirun sun zo Madina ba su da komai, ina ba ta huta. Waɗansu suka rawaito wata riwaya cewa wanda ya aiki da wannan aya mutum ɗaya ne, shine Ali bin Abi Talib, amma hadisin da nuna haka shi ma da'ifi ne, ba ingantaccen hadisi ba ne. A ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat fa iz lam tafa'alu, to tunda ba ku aikata hakan ba, kun kasa ba da sadaka din, ko kun kasa samun ikon abin da za ku yi sadaka da shi din, wa taballahu alaikum, Ubangiji ta'ala ya dawo da ku daga nauyi zuwa ga sauƙi. Sadakar da aka ce ku yi din yanzu an yafe, ba sai kun yi ba, shine wa taballahu alaikum, Allah ya dawo da ku zuwa ga hanya mai sauƙi. Fa aqimu salata, saboda haka ku ci gaba da tsayar da salloli, wa atu zakata, ku bayar da zakata wajibi, wa ati'u Allah wa rasula, sannan kuma ku rinka yawaita da'a ga Allah da da'a ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ku dawwama wajen yi wa Allah da manzon da'a. Wallahu khabirun bima ta'malun. Ubangiji ta'ala zai ba ku labarin abin da kuke aikatawa a gobe kiyama. To wannan ita ce ko misali ɗaya wanda baya da na biyu, kamar yadda da dama daga cikin malaman tafsiri suka faɗa, na ayar da an yi umarni da ita kafin a fara aiki kuma an shafe umarnin. Domin cewa qaddimu bayna yaday najwakum sadaqa umarni ne na kowa yi, ba wanda ya taba aiki da ita. Ko da hadisin da aka ce Ali bin Abi Talib ne kadai ya aiki da ita, hadisi ne da kafin mutane su fara aiki da ita kuma Allah ya shafe. Kuma Allah ya san hikimar ka, dan ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunzil qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Allah na da damar ya tabbatar da abin da ya ga damar hukunci ko ya shafe, an yi aiki da shi ko ba a yi ba, saboda ka'idar yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. To sallati.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين.
Ubangiji ce alam tara ila allazina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, shin ba ka da masaniya game da waɗannan da suka riƙi waɗansu mutanen da Allah ya fushi da su, suka mayar da su abin ƙauna, abin yin mu'amala da su, suka ƙyale ƴan uwansu musulmi? Shin ka san su kuwa? Ma hum minkum, su fa ba sa cikin ku, duk da sun furta kalmar shahada da baki, a zuci ba sa tare da ku, suna tare da kafirai. Duk da sun furta kalmar shahada, kila ma suna waɗansu sha'air ta'abbudiyya kas salati masalan, za su zo su sallah a gaban idan ku, amma a zuci suna tare da kafirai. Wala minhum, kuma ba sa tare da kafirai din 100%. Su ba su muku ikhlasi ba, kuma ba su yi wa kafirai ikhlasi ba. Munafikai kenan wanda sun raba kafa, wato da baki raurau musulunci, amma a zuci kuma suna tare da kafirci. Shine ma hum minkum wala minhum, dan su muzabzabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha haula, su ba sa tare da kafirai tsantsa, kuma ba sa tare da mummune tsantsa. Wa yahlifuna ala al-kadhibi, za ka ga suna yin rantsuwa akan ƙarya, su rantsi su ce sun yi imani da manzon Allah. Idza ja'at al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Za su rantse cewa suna tare da manzon Allah ko sun yi imani da shi, wa hum ya'lamun, alhalin sun san ƙarya suke yi. A'adda Allahu lahum azaban shadida, lalle Allah ya musu tanadin wata azaba mai tsanani a gobe kiyama. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, domin ya kai matuƙar muni abin da suke aikatawa. Abu ne mummuna mutum ya bayyana imani da baki kadai, amma da aikinsa da zuciyarsa ba sa tare da imani. So ake in zaka shiga musulunci ka shiga gaba ɗayanka, da baki musulunci da zuci musulunci, ayyukanka musulunci. Ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaytan. Ko musulunci bai san bare ba, kar ya kasance a masallaci mutum na musulunci, amma idan zai yi harkar kasuwa ko harkar siyasa ko harkar boko ko aikin gwamnati kuma nan wurin ba musulunci, wannan kuskure ne. Sai mutum ya ɗauka cewa harkar gudanar da gwamnati wannan ba sai ka sa addini ba, wannan ba aqidar musulunci ba ne, aqida ne na Christianity, addini daban siyasa daban. Amma aqidar musulunci ita siyasa babi ne cikin babukan addinin musulunci, fasali ne cikin fasaloli na addinin musulunci, chapter ce daga cikin chaptoci na addinin musulunci. Haɗa ake da juna bayan da za a yi karɓar su. Kada mutum ya ce ai siyasa daban addini daban, wannan ba aqidar musulunci ba ne. Kar mutum ya ce kasuwanci daban addinin musulunci daban. Kada mutum ya ce boko ko sana'a daban addinin musulunci daban.
Addinin musulunci su dai a yi sallah, amma idan an je wajen kuma mu'amala ta kasuwa, wajen mu'amala ta aiki, za a yi algushu, za a yi zalunci, wannan ba daidai ba ne. Dole sai ka shiga musulunci gaba ɗayanka. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Ittakhadhu aymanahum junna. Ubangiji ce sun riƙi rantsuwar su a matsayin junna, garkuwa da za ta kare su daga takobin musulmi. In an tashi yaki ba za a yake su ba, tun daga sun furta kalmar shahada kowa ya ji. Kaga sun kare jinin su, sun kare dukiyarsu, shine junna din. Sun mayar da rantsuwa ta zame musu junna. Fasaddu an sabilillah, da haka sai suka kauce wa tafarkin Allah, suka kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falahum azabun muhin, suna da azaba ta wulakanci a gobe kiyama. Allah ya tsare mu.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون.
Ubangiji ce lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Dukiyoyinsu da ƴaƴansu ko zurriya ba za su wadatar da su komai ba min Allah daga azabar Allah lokacin da Allah ya tashi kama su da azaba. Yawan ƴaƴa ko yawan dangi, kai ɗan dangi ne, baya wa Allah kwarjini. Ha kuma yawan dukiya, kai mai dukiya ne ko kai masarauci ne ko kai mai mukami ne, wannan ba zai wadatar da komai a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Amfanin ƴaƴa a nan duniya, amfanin dukiya a nan duniya. Da haka dukkan mutumin da bai yi amfani da waɗannan ta hanyar bin Allah ba a ranar tashin kiyama, wannan abin ba zai masa amfani ba. Ula'ika ashabun nar, irin waɗannan su ne ƴan wuta. An gane ku? Hum fiha khalidun, kuma su ababan dawwama ne a cikin wuta din. Idan sun shiga babu mutuwa babu tsufa. Kuma fala yukhaffafu anhum al'azab wala hum yunsarun. Ba za a sassauta azaba a gare su ba, ba kuma za a taimake su ba. Kamar mai tambaya yayi tambaya yau za su shiga wuta, sai aka ce yawma yab'athuhum Allahu jami'an, ranan da Allah zai tashe su gaba ɗaya, fa yahlifuna lahu, sai su rinka yi wa Allah rantsuwa kama yahlifuna lakum, irin yadda a nan duniya suke muku rantsuwa. Duk wanda zai rantse, wallahi zan yi kaza, wallahi zan yi kaza, ai wallahi kaza, wallahi kaza. Ai Laraba suka ce wa fil yamini alama anta wa'iduhu ma dalla annaka fil mi'adi mukhtalif. In dai har sai ka yi ta rantsuwa akan alkawali, dalili ne kan cewa za ka saba. Amma ɗa wanda yake ɗa ne baya son abin kunya kan masa, in ya ce zan yi to zai yi, sai abin ya fi ƙarfin sa. In ya ce ba zan yi ba to ba zai yi ba, sai abin ya zama masa dole. Baya buƙatar sai ya yi rantsuwa, wallahi zan yi kaza, wallahi na muku alƙawarin kaza, wallahi kaza. Sai ka samu mutum ya rantsa ko bai cika ba. Ga alƙawari ka saba, ga kuma rantsuwa. Sai zan mutum ya samu siffa cikin siffofin munafikai. Fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Za su rantse wa Ubangiji a tashin kiyama irin yadda suke rantse muku a nan gidan duniya. Ba nan sun yi rantse mu yadda ba, sai su ɗauka wani sun rantse wa Allah cikin mazai ta. Wa yahsabuna annahum ala shay, su rinka tsammanin kamar suna kan wani abu na uzuri karfaffe a wurin Allah. Shay'in din kenan na uzurin maqbul, kamar rantsuwar su zai sa a ba su uzuri karfaffe. Ala Allah ce ku saurara ku ji, innahum humul kadhibun, lalle su kam makareta ne. Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito hadisi daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. Abdullah dan Abbas ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fi zilli hujratin wa qad kada zillu an yataqallasa. Manzo Allah ya kasance yana zaune ƙarƙashin inuwar wani daki, inuwar ta ja saboda rana ta kusa janye ta. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da sahabbansa, innahu sayatikum insanun fayanzuru ilaykum bi ayni shaytan. Yace wani mutum zai shigo muku yanzu, zai riƙe muku kallo irin kallon shaytan. Yau ya taba ganin shaytan ballan tana san irin kallon sa? Zai riƙe muku kallo irin kallon shaytan. Fa idza ja'akum, In ya shigo muku, fala tukallimuhu, kar wanda ya masa magana. Haka manzon Allah ya ce. Falam yalbasu an tala'a alaihim rajulun Azraq a'war. Ba su daɗe ba sai ga wani mutum kawai ya kunno kai. Azraq, launin jikinsa kamar ruwan ƙasa ƙasa ko kuma kamar ruwan bula. A'war, mai ido ɗaya. Fa qala hina ra'ahu, da'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, fa qala, lokacin da manzon Allah ya ganshi sai ya kirawo shi, ya ce: "Alama tashtimuni anta wa ashabuk? Alama tashtimuni, dan me kuke yawan zagi na, anta wa ashabuka, kai da mutanenka?" Manzon Allah ya ce da wannan mutum a gaban sahabbai. Fa qala, sai ce: "Zarni atika bihi, bari in zo maka da su ya manzon Allah." Fa talaqa fa da'ahu, sai mutumin ya tafi sai ya kirawo ƴan majalisarsa waɗanda suke zama su yi gulmar musulmi tare da su, kushe wannan, su kama sunan wannan, su zaga, su tunamin wannan, su kushe wannan. Duk wanda yake wa addinin musulunci hidima ya zama shine abun zunde a wurin su. Lokacin da ya kirawo su suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa halafu ma qalu, sai suka rantse da Allah cewa su ba su yi ba. Manzon Allah kuma an sanar da shi ta fuskar wahayi sun yi, ba ko wanda ya fi Allah gaskiyar zance. Wa ma fa'alu, ba su aikata kaza ba. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya: yawma yab'athuhum Allah jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay, ala innahum humul kadhibun. Ma'ana kaga dangantakar ayar da abin da waɗancan mutane suke, wato munafikai masu koshe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, su zage shi, su zage sahabbansa. To haka har yau akwai ire-iren waɗannan wanda shi baya son addini kuma baya son ya ga masu addini. Da ya ga waɗansu masu ruhin addini, masu son su yi musulunci, addinin musulunci hidima, ko malamai ko a 'yan siyasa ko jami'an gwamnati ko wani abin nan, ko wani mai son a yi gaskiya yau sai an tsane shi a ma'aikatar ta gwamnati, ko wani mai son a yi gaskiya yau a cikin 'yan kasuwa sai an tsane shi. To ga wannan yanzu zai fara yawa mutane wa'azi. To irin wannan kuma idan ka gano ka ce haka ne, sai a rantse wallahi ba haka ba ne, ai kaza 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 kaza. Wannan duk sifa ce daga cikin sifofin munafikai, bai dace a ce kai musulmi ka siffanta da ita ba. Allah tsare mu. Allah tsare.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Istahwaza alaihim shaytan, shaytan ya ci galaba a kansu, ay ghalaba alaihim wa haymana ala qulubihim wa afkarihim. Shaytan ne ya ci nasara a kansu, shi yasa ba sa tunani sai irin wanda shaytan din ke so, ba irin wanda Allah ko manzon sa ke so ba. Fa ansahum zikrallah, sai ya mantar da su, wato su munafikai, sai ya mantar da su tuna Ubangiji ta'ala. Ba abin da za su yi wanda za su tuna Allah, sawa'un kasuwanci za su yi, noma za su yi, wata harka za su yi, ba sa son ka kawo musu maganar Allah. Su dai ka ƙyale su su tsara abin yadda ya musu daɗi a rai, yadda suke ganin zai fice su a duniyance. Wannan idan an je lahira a san yadda za a yi da Allah kuma daga baya. Allah ulaika hizbu shaytan, irin waɗannan su ne mabiya shaytan. Allah tsare mu da su. Ala, Ubangiji ce ku saurara, inna hizba shaytani humul khasirun, lalle mabiyan shaytan ko ƴan tawagar shaytan su ne hasararru a gobe kiyama. Wato mabiyin shaytan shine wanda ba ayoyin Alqur'ani ba ne ko hadisan manzon Allah suke masa jagoranci wajen harkokin sa na addini ko na rayuwa. Duk mabiyin Allah, ayoyin Alqur'ani ne da hadisan manzon Allah ke masa jagoranci. Abin da ya sani ya aiwatar, abin da bai sani ba kafin ya aikata sai ya tambaye wanda ya sani me hukuncin kaza. Haka zai yi a kasuwa, haka zai a harkar aiki, haka zai yi a zamansa da iyali, haka zai a zamansa da makwabta. Ba abin da zai yi wanda kawai zai ɗauki gashin kansa, zai ci gashin kansa, ya ɗauki doka a hannunsa ba tare da ya tuntuɓi ayoyin Alkur'ani ko hadisan manzon Allah. To wannan alamar mutum da Allah ke, alamar mutum ne dan wanda ko ba ruwansa da abin da Allah ya ce, sai abin da ransa ya masa daɗi a shine zai. Ala inna hizba shaytani hum khasirun. Hakim ya sake ruwaito hadisi daga Abu Darda, Allah shi kare da a gare shi, ko da yake asali daga Mi'dan ibn Abi Talha al-Ya'muri, ya ce qala li Abu Darda'i, Abu Darda'i wanda sahabi ne, ya ce da ni: aina maskanuka, kuma a wata unguwa kake zaune? Fa qultu, sai nace: fi qaryatin duna Hims. Ai ba ma a nan garin nake ba, ina can wani ƙauye kafin ka kai garin Hims. Fa qala Abu Darda, sai Abu Darda ya ce da ni: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa ma min salasatin fi qaryatin, babu waɗansu mutum uku a cikin wani a cikin wata alƙarya, wala badwin ko a wani ƙauye ko karkara, la tuqamu fihi musallatu, wanda ba a tsayar da jam'i a garin su, illa qad istahwaza alaihim ash-shaytanu, fa sai shaytan ya ci galaba a kansu. Duk inda ba a jam'i, shaytan da cin galaba a kan mutane. Ma'ana a sai yana daga cikin tsaro tsakaninka da shaytan, ganuwar da ke tsakaninka da ita tsayar da sallah cikin jam'i. Mutumin da duk baya sallah cikin jami'a ko jin tsoron shaytan zai iya cin galaba a kansa. An gane ko? Kuma wannan na nuna ko da mutanen ƙauye, mutanen karkara, gida ɗaya can ɗaya can ɗaya, dole su rinka yin jami'i, dan sallar jami'i wajibi ce. In ba ka ba shaytan zai ci galaba a kansu. To ka ko yanzu mutanen ƙauye dan Allah haka suke, gida can ɗaya can ɗaya, yo ayi sallar ma mana, ba maganar jami'a yake ba, ita kanta sallar ayi ta. Wani wanda ba zai sallah ba sai ya je gona ya dawo, ya je menene ya dawo, da daddare ya dawo, sai ya hada da azhar da la'asar da magariba da isha'i yayi ya kwanta. Ba abin da ya musu zafi. An yi sallah an yi sa'a ma yayi. Mutum yana sallah yana kallon mota, mutum yana sallah yana Allah dai shi kiyaye. Kaga akwai nauyi akan malamai da ke cikin gari. Duk waɗannan fa suna da haƙƙi akan mu na yaya za mu yi addinin musulunci ya gare su. Akwai nauyi kuma akan attajirai a cikin gari. Duk waɗannan suna da haƙƙi ya za idan malami yana da ilimi wajibi ne ya sanar. To amma kana da ilimin da zaka je Dambo ka wa'azantar, kana da ilimin da zaka shiga cikin daji kilomita 50 ko abin nan dan ka sanar da wanda bai iya fatiha ba. To amma baka da abin hawa, ko kana da mashin baka da kuɗin mai, ko baka da mashin din sai keke. A nan gurin alhajin da ke da kuɗin sayan mota bai saya ya ba ku tafi ba, yake da kuɗin sayan mashin bai saya ya ba ku tafi ba, shine kenan bai yi aikin sarki ba. Dole sai aiki, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri guda. Babu yanda za a yi da'awa ta gudana ba tare da an sami tallafi na dukiya ba. Da ɗai da'awa ba ta tafiya ita kaɗai babu dukiya. Saboda haka duk yadda aka samu malamai waɗanda suka bayar da kansu, suka bayar da lokacin su, suka bayar da ilimin su, to dole a samu kuma attajirai da za su taimaka. In ba haka babu yadda za a addinin musulunci ya gaba. An gane ko? Akwai buƙatar wani malamin in ya tafi kwana uku a can wurin, ya kwana uku ya tafi, wa zai ba da cefane a gidansa? Kuma ba a ruwan kuɗi daga sama, ba a ruwan zinari ko azurfa. Kuma rayuwa kullum ƙara tsada take, musamman in mutum yana rayuwa a gari, gwargwadon girman birnin da kake ciki, gwargwadon yadda tsadar rayuwa take cikin birnin. Ashe nauyin ba na malamai ba ne su kaɗai, dole sai an haɗa kai tsakanin malamai da abin da yake faruwa shine yawanci attajirai sai su yi ta alaka da malaman da ba ruwan su da'awa, su ƙyale malamai da suke da alaka da da'awa. Yanzu matasa daga cikin malamai, samari daga cikin malamai, su ne masu kishin da za su je kurkuku su yi ƙoƙarin yin wa'azi, su karantar da wanda bai iya fatiha bai iya, su je daji su karantar, su je wani local government yayi kwana 7, yayi sati, yayi wata, wani baya na a gidansa da sauransu. Amma babban malami, wani malami ne ya taɓa fita daga garin ka ya je kilomita 50 ya isar da addinin musulunci? Duk malaman da ake ganin su ne suwa ne, su ne ƙarshe, su ne ƙarshe a gari, daga su sai baya, su bar mun ta haƙi ne, in an je wuce ba dawo baya. Me ina suka fita suka wa'azantar? Suna zaune ne suna cin albarkacin makaranta. Wani daga cikin suna da miliyoyi, amma duk haka kuma sai an ba su zakka, kuma in maulidi ya zo sai an ba su kuɗin maulidi. In sallah karama ta sai an ba su kuɗin sallah, ba abin da zai ci tufafi da shi da matansa da 'ya'yansa. Amma ga yara waɗanda suke da kishin addinin musulunci kun ki ku taimaka musu. Taimakawa wani malami shi kaɗai ba shi ke ka taimaka addini ba. Yanzu a nan ko ni a ce na yi zama na a gida, bana wa'azanci da kowa, bana karantar da kowa, har kawai ne maka kwarjini, malam wani da nake jin tafsirinsa gaskiya ya burge ni, ka ɗauko kuɗi ka bani, aikin banza kai. Baka taimaka addini ba, ni kawai ka ba, ba addini ka ba ba. Ni kawai ka ba, ni Ja'far ni ka ba kawai, ba addini ka ba. Amma idan ga wani aiki na addini zan yi, ni da waɗansu almajirai, ni da waɗansu abokanai, ni da waɗansu wane ne, za a je wa'azi gari kaza, za a je kana gari kaza, za a je wuri kaza, a yi kaza, shikenan waɗannan kuɗi a sarrafa su ta wannan hanyar, kaza addini ka taimaka ba ni ka taimaka ba. To kullum wannan shine bambancin. To yawancin mu sai dai mu yi wa malaman mu kara, mu ba su kuɗi su cinye, ko ba yawa addinin musulunci aiki ba. To kaga ya za addini ya ci gaba? Sai sa addinin baka ganin kwarjinin sa. Addinin da ya kamata yau a ba duniya shi da take cikin ɗimuwar ta rasa alƙibla, to amma an gajiya wajen gabatar da shi. To aikin da ke gaban attajirai, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye su ranar tashin kiyama. Allah sai Allah ya tambaye dukkan wanda bai aiki da dukiyarsa ba wajen sayar da addinin musulunci gaba.
Wani ɗan uwa ke bani labarin idan ka je jihar Cross River ko River ko kuma ka je Bayelsa ko ka je Akwa Ibom ko ina ne, akwai lokacin da in sun fita sai ƙauye guda mutum 30 40 su musulunta lokaci guda. Yace to amma ƙarshen ta in sun bar garin sai su wata 2 su koma ba. An musulunta da su, an ba su kalmar shahada ko fatiha ba su iya ba, kuma an bar su wata 2. Me kake tsammani? Me za ka koma ka tarar? Ka ƙarshe su koma roƙe. To a nan guri da aka samu ɗalibai waɗanda aka ba su training, a ba su training na wata 6 na wata yadda za su yi mu'amala da mutane idan sun je can gurin. Kar ka ɗauki wani kaje can ya je can ya zauna, ba zai iya ba. In ka karanta halin mu sai ka san haka muke. Yanzu nan gurin yaro zai gama university na Maiduguri, a tura shi malamin makaranta nan da mu kilomita 80 tsakanin shi da Maiduguri, ya je ya yi tafin wani kanin babansa, kanin matarsa, wan matarsa, wane ne sai a ministry sai an yi masa transfer an dawo da shi cikin gari, ba zai iya zuwa can ya karantar ba. To kaga tun farko ba za ka so ka ɗauki mutum daga nan gurin kai ke zauna ba can gurin, amma sai kai dabara, sai contract kwangila, za ka je can ka zauna mana wata 6, ga syllabus da za mu baka, ka karantar da su ahlari har su iya juz'u amma qira'atan wa tafsiran wa tajwida, su iya karantawa a tajwidance da kuma sanin fassararsa. 40 hadis daga farkon sa har ƙarshe kaza, mu sa masa syllabus sosai, a tsara masa, a ce gashi ka je ka zauna wata 5, kowane wata kana da 30,000 misali. Dan Allah cikin waye ba zai je riba ba? Cikin nan gurin kowa zai tafi Cross River. Allah wallahi. Yo me yake samu a nan? Yana samun kuma 30 ne a yini? To wannan abin da zai sai abin ya zuga shi, sai ashe ba na je ba ne dindindin, wata 5 lissafa yake, wata 5. To ko baka sani ba, mai yawa da Allah yuridu bal zalika amra, shi kanshi da ya je ya ga amfanin abin sai da ashe da ne nake jin tsoron zama a wajen, yanzu zama ya kama dirka. Sai ga musulunci ya yafi gaba ɗaya, sai ga mun tsara wato map ɗin Najeriya, sai ga mun canza masa fasali. Inda za mu yi wannan shekara 5 a tajiran mu taimaka mu a yi wannan aikin, a yi wannan project ɗin. Nan ba akwai Imam Malik Islamic Center ba, nan ba akwai Indian Islamic Center ba da sauransu. A taimaka a ce Imam Malik sun tura malamai guda 5 kudu, Indian Islamic Center sun tura malamai guda 5 kudu, kowanne wata 5 5. An samu wani mutum an ce kai kuma wannan kai ne supervisor ɗin. An sai mota da driver an baki, motar ba ta bace, ta santa ce, ga driver ga kuɗin mai, kana bibita su, kana ganin wa yake aikin su da waye ba aikin su da kana rubuta da kana kawo ba. Idan aka yi wata 5, wallahi sai ka canza population ɗin kudancin ƙasar nan. Wannan inda man fetur ɗin yake, in Niger Delta za su shiga musulunci ne kafin nan da shekara 10 in sun samu da'awa. Shi kenan duk rigimar da ake ta kan man fetur ka riga ka rufe bakin tsanya kuma. Shi kenan an yanke harshen zabiya tun ba waƙa ki. Saboda haka da sun musulunta kuma suna fetur ɗin ke wurin su ne sauran zagin mutane kuma. Shi kenan. To waɗannan abubuwa sai ga addini ya ci gaba kuma ka gyara wa ƙasar wani tsarin daban. To amma ba kowa ne zai iya wannan ba, sai wanda Allah ya ba su zuciya. Alwa kalla idan mutum ya faɗa yanzu wani na nan da basira da hankali ko yana zaune a gida yana ganin ta hanyar kafan watsa labarai, sai ɗauki takarda da bayro sai ya tsara wa abin wato tsarin sa na farko, ya rubuta shafi 3 ko 4 ya gabatar da waɗannan ƙungiyoyin, ko Indian Islamic Center ko Imam Malik Islamic Center, su kuma su duba su. Ina fata an fahimta. Da an yi haka wallahi musuluntar da waɗannan mutanen baya da wahala. Na arewa ɗin nan sun fi rigima da Musa sama da waɗancan na kudu. Duk wanda ya je ziyara kan zai gani suna da sauran karɓar musulunci, amma ba sa samun wanda zai tallata musu. To Allah ya gane da mu. Yace da shi babu mutum guda uku da za su zauna a garin da ba a tsayar da sallah face shedan ya ci nasara a kansu. Fa alayka bil jama'ati, lalle ka luzunci shiga cikin jama'a ana sallah tare da kai. Fa inna ma ya'kulu dhi'bu al-qasiyata. A wata riwaya fa inna ma ya'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiyata. Abinda kura ke cinyewa cikin tumaki bare wadda ta ware ita kadai, amma in tana cikin garki suka faru da yawa kura na jin tsoron ko taron tumaki ne in dai da yawa sai ta rasa wacce za ta ɗauka, wacce za ta ɗauka, kafin ta gama tunanin wacce za ta ɗauka makiyayi ya zo. Amma ita kadai ta kaga ba wani zabi, za ta bi ta gaba ɗaya ta kama. To haka sai dan in kana tare cikin jama'a ɗan uwanka musulmi, ka fi shiga cikin ganuwa da za ta tsare ka daga sharrin shaitan. In ka ware kai ɗaya, ka fantsare kai ɗaya, to shaitan ya fi cin galaba kanka. Allah ce
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu, lalle waɗanda suke saba wa Allah kuma suke saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ulaika fil azalliyin, irin waɗannan suna cikin makaskanta, ababan kaskantarwa a ranar tashin kiyama. Ba su da kima, ba su da daraja, dan sun saba Allah, sun saba manzon Allah. Kataballahu, Ubangiji ya riga ya rubuta ya kuma wajabta wa kansa, ya ce la aghlibanna ana wa rusuli, lallai zan ci nasara ni da manzannina. Inna Allaha qawiyyun aziz, lalle Ubangiji ta'ala mai ƙarfi ne sannan mai ikon zartaswa ne, ba abin da ke gagararsa. Sai ce
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Ubangiji ta lace la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, babu yanda za a yi ka samu mutanen da suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da ranar ƙarshe, yuwaduna man hadda Allah wa rasula, ya kasance suna ƙaunar wanda ya saba ma Allah ya saba manzon Allah. Al-muhada shine kafirce ma Ubangiji, shine bijire masa, kafirce wa manzon sallallahu alaihi wasallam. Babu yanda za a yi mutanen da suka yi imani da Allah suka yi imani da ranar tashin kiyama ka samu suna ƙaunar wanda ya kafirce wa Allah ya kafirce wa manzon Allah. Walau kanu aba'ahum, ko da kuwa iyayensu ne, aw abna'ahum ko ƴaƴansu, aw ikhwanahum ko ƴan uwansu kamar yayye ko kalle, aw ashiratahum ko kuma danginsu, wato dangi na wajen uwa ko dangi na wajen uba. Matukar mutum ya kafirce ma Allah ya kafirce ma manzon Allah, kai babu yanda zaka kaunace shi a zuciyarka. Wato kaga a nan gurin babbar alaka da ke haɗa kan mutane ita ce alaka ta imani. Igiya da ke haɗa kan mutane ita ce igiya ta imani, kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Dukkan wanda ya faɗe ta ya taqiduha i'tiqadan jaziman yu'minu biha wa bima taqtadihi, yana imani da kalmar da abin da kalmar ta zartar, ya yadda da hukunce hukuncen da kalmar ta zo da shi. Wannan shine dan uwanka musulmi. Sawa'un yaran ku ɗaya ba yaran ku ɗaya ba, garin ku ɗaya ba garin ku ɗaya ba, wannan ita ce aqidar da ake son kowane musulmi ya rayu akai. An fahimta ko? Kaunar dukkan wanda yake musulmi, kin wanda yake kafiri ko da dan uwanka ne. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman, irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu, ya tabbatar da imani a cikin zukatansu, wa ayyadahum bi ruhin min, kuma ya karfafe su da wani ruhi na musamman daga gare shi, shi Allah din. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zai fitar da su aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta a ranar tashin kiyama kenan. Yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin ta. Radiyallahu anhum wa radu an, sun yarda da Allah, Allah ma ya yarda da su. Ulaika hizbullah, irin waɗannan su ne ƴan tawagar Allah, wato waɗanda suka yi imani da Allah hakikanin imani, waɗanda Allah ya karɓe su a matsayin mu'mini, wanda suke gina alaka akan alaka ta addini kadai, ba alaka ta kabilanci ko gari ɗaya ko launin fata iri ɗaya ba. In alakar mu da kai alaka ta addinin musulunci, in ba ka musulunci ba ni ba.
Alaƙar mu da kai alaƙa ta kana bin Allah, kana bin manzon Allah. Yayin da kai tawaye ga Allah ga manzon Allah shi. Na yadda ko kayi mun ba daidai ba in yafi laifi na saboda imanin da yake cikin zuciyarka, saboda biyayya da kake wa Allah, ni sai in hakura da kuskuren da kai mu. Kai ma ka yadda ko na yi maka ba daidai ba, sai biyayyar da nake wa Allah ta yi beli na a wurinka. Amma duk irin yadda nake kyautata maka, matuƙar ya kasance ban yi imani da Allah ba, ban yi imani da manzon Allah ba, har yanzu ba da wani sababi na ka kaunace ni. Duk irin yadda kake kyautata mu, matuƙar baka yi imani da Allah ba, baka yi imani da manzon Allah ba, har yanzu ba ka da wani sababi na in kaunace ka, babu wani hujja. Wato kaga a nan a sai ƙauna ma ba mu ne za mu kaunaci abin da muke so ba, ko mu kaunaci wa muke so ba, sai abin da Allah ya so mu kaunace shi, sai wa Allah ya so mu kaunace shi. Annabi Nuhu ga ɗansa na cikin sa, ya ce da shi ya bunayya kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, zo ka hau jirgin ruwa mu gudu tare. Halaka ta zo, yake kiran ɗansa, dan ya ce a'a, sa'awi ila jabalin ya'sibuni min al-ma, ga dutse can zan hawa ya kare ni daga ruwa. Uban ya ce la asimu al-yawma min amri Allah illa man rahim. A yau gaba inda za a tsare daga al'amarin Ubangiji na azaban nan sai wanda Allah ya ji kansa. Kafin su gama magana da juna, wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Sai igiyar ruwa ta irin tsini ta raba tsakanin su da aka dulmiye da dan aka halakar da shi. Ga matar annabi Nuhu, mata ce ta annabi. Ga matar annabi Lutu, mata ce ta annabi. Amma da bisu bi Allah sun bi annabawan su, mai faru? Kana ta tahta abdaini min ibadina salihin. Ga suna ƙarƙashin igiyar salihan bayi guda biyu, annabawa guda biyu, amma fa khanata ƙarfe fa lam yughniya anhum min Allah shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. To waye dangantaka su da wani za ta amfane shi yau? Waye soyayya su da wani za ta amfane shi yau? Da haka ba wanda dangantaka da wanda za ta amfani wani sai wannan. Musulunci ne shi ake so ka sa a gaba, sama da kabilarka, sama da launin fatarka, sama da garinka, sama da jam'iyyar siyasarka, sama da sana'arka, sama da komai da komai naka. Yayin da duk ka fifita wani abu cikin ababen da muka ambata sama da musulunci, ba ka tabbatar kai ba musulunci kake wani shirye kake da. In ma baka fahimta ga abin da Allah ya faɗa cikin suratul Tauba: kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa asiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Ababai guda takwas wanda al'adanci dan adam na ƙaunar su. Uba, waye ko ba su iyayensa? Ƴaƴa, bayan ƴaƴa ƴan uwanka yayye ko kanne, uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Sannan dangi na wajen uwa ko na wajen uba. Sannan jarinka da ke hannunka wanda shi ne hujjar wanzuwarka, kana ganin in babu shi kuma ba ka da hujja ta kake da wanzuwa a ban duniya. Sannan wata hada-hada ta kasuwanci da kake gudanarwa, sannan gida da kake zaune cikin sa, sannan kaza. Ababe guda takwas da Allah lissafa, ya ce duka gaba ɗayan waɗannan in sun kasance a habba ilaikum min Allah, su kuka fito sama da Allah wa rasulihi, sama da manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi, sama da dukkan wani yunkuri ne haɗa kalmar Allah. Ka fi son iyayenka, ka fi son ƴaƴanka, ka fi son ƴan garinka, ka fi son ƴan kabilarka, ka fi son dukiyarka sama da Allah, sama da manzon Allah, sama da addinin musulunci. In wannan ita ce rayuwarku, in ji Allah, fa tarabbasu, ku zauna a hakan, ku jira mu gani in wannan ɗin zai cece ku gobe kiyama. Hatta ya'ti Allah bi amrihi, har Allah ya kawo al'amarin sa. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Ubangiji ba ya shirye da waɗanda suke fasikai. Jihadin fi sabili, gwagwarmaya dan yada kalmar Allah. In wannan duk ba shine abin ƙauna ba sai iyayenka, sai danginka, fa tarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi. Wannan ita ce ka'ida ta addini. Kar ka kaunaci kowa sai mai ƙaunar Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cikin hadisi. Haka sahabbai suka aiwatar da wannan a aikace. Dukkan wanda ya kangare da Allah, to in ka kuna zama da shi, kuna zama ne na larura, ya zama maka dole. Sannan kuna zama da shi ne gwargwadon iyakacin inda addinin musulunci ya baka dama na ku yi mu'amala, da yanayin yaya mu'amala za ta gabata, na ko ka ribato shi shiga musulunci ko ka dawo da shi kan tafarki madaidaici. Amma in ba wannan ba da wani amfani kuma. Ulaika hizbullah, irin waɗannan su ne ƴan ƙungiyar Ubangiji, mabiya Allah, mabiya manzon Allah. Allah ce ala, ku saurara ku ji, inna hizballahi humul muflihun, lalle ƴan tawagar Allah su ne masu cin nasara a duniya da kuma lahira. Wannan shine ƙarshen waɗannan ayoyi na suratul mujadala. Kai tsaye za mu shiga cikin suratul hasr.
Suratul Hashr a cikin jerin surorin Alqur'ani ita ce sura ta 59 in ka faro kirge daga sama, kuma tana kunshe da ayoyi 24. Sura ce wadda take madaniya, an saukar da ita bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu ma'anoninta a daidai, kuma ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma aikata daidai. Mai Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر، ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Bayan bismillah, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Sa'id ibn Jubair, Allah ya kare da a gare shi, wato talibi na Abdullah dan Abbas. Yace na tambaye Abdullah dan Abbas dangane da suratul Tauba. Yace suratul Tauba hiya al-fadhiha, ita ce mai tonan asiri. Bata gushe ba tana cewa wa minhum wa minhum wa minhum, har sai da muka ji tsoron kila ma za ta ambaci sunayen mutane, ba za ta ƙyale kowa ba sai ta shigar da shi. Yace sai na tambaye shi dangane da suratul Anfal, ita ko me take ƙunshi da shi? Ce suratul Anfal wannan ai ta sauka ne dan ba da labarin gwagwarmaya da aka yi a yaƙin Badar. Yace sai kuma na tambaye shi dangane da suratul Hashr. Suratul Hashr menene dangantaka saukarta? Yace ai ta sauka ne dangane da Yahudawa na Banu Nadir, wato dangin Yahudawan da ake kira Banu Nadir. Ubangiji ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa yana tasbihi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-aziz al-hakim, shi Allah shine al-aziz wanda ba abin da ke gagararsa, sannan shine al-hakim mai hikima cikin al'amuransa. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli al-kitab, Allah ne wanda ya fitar da kafirai min ahli al-kitab, cikin ahli al-kitab ya fito da su min diyarihim, daga cikin gidajensu, li awwalil hashr, wato a farkon taro su ko a farkon ƙasar da ake tara mutane. A nan alhashar malamai sun yi saɓani, waɗanda suka ɗauke shi ma'anar shi ta larabci wanda shine aljam'u, tara mutane. Wa nahjuru al-mujrimina yawma idhin zurqa, tara mutane shine ake kira alhashr. Waɗansu suka ɗauke shi a matsayin wurin tara mutane. To waɗanda suka ɗauke shi a ma'anar wurin tara mutane sun lura da cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kori Yahudawan Banu Nadir daga cikin garin Madina, ya kore su sai da suka tarwatse suka je can farkon ƙasar Sham, garin Khaibar ko garin Azra'a, wanda garuruka ne a da ana ƙirga su cikin garurukan ƙasar Sham. To ita kuma ƙasar Sham, hadisi ya tabbata daga manzon Allah cewa a nan ne za a tashi kiyama, ƙasar Sham. An gane ko? Da haka babban malamin hadisin nan Hibatullahi ibn Asakir yake da littafi wanda ya tara hadisai dangane da falalar ƙasar Sham, wanda a cikin akwai hadisan da suke nuna a nan za a tashi kiyama. An fahimta ko? To da manzon Allah ya kori Banu Nadir daga Madina, ya kore su ne zuwa Khaibar. Khaibar kuma farkon kai iyakar shiga ƙasar Sham kenan, ko zuwa Azru'at, wanda nan ma farkon kai iyakar ƙasar Sham kenan. An gane ko? Da haka huwa allazi akhraja alladhina kafaru, Ubangiji ne wanda ya fitar da kafirai min ahli kitab, cikin kafiran ahli kitab, min diyarihim, daga gidajensu, li awwal al-hashr, zuwa ga farkon ƙasar da za a tara mutane gobe kiyama. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu suka ce a'a, li awwal al-fasr al-hashr, farkon lokacin da aka tara mutane. Ma'ana abin da suke nufi da wannan magana tasu, suna nufin cikin Yahudawa da manzon Allah ya kora daga Madina, ya kori Banu Nadir, ya kori Banu Quraiza. To Banu Nadir su ne farkon mutanen da manzon Allah ya fara kora kafin daga baya a kori Banu Quraiza. Awwalul hashr, taron farko ne Yahudawa da aka fara kora kenan daga Madina. Ina fata an fahimta. Ma zanantum an yakhruju, Ubangiji ce ba ku taɓa tsammanin za su iya fita ba. Wannan da mummuni aiki da zamanin su, saboda mutane ne masu kayan faɗa, kuma unguwar su ta bayan gari suna da ganuwa a cikin duwatsu. Idan suka shiga wajen ma suna kallon ka kai lokacin da za su shigo, suna bayan duwatsu za su yi ta muku ruwan wato ainihin masu da kibiya, ba kwa ganin su. Ma zanantum an yakhruju, ba wanda ya taɓa tsammanin cikin ku Yahuda za su tafi su bar wannan wurin. Wa zannu annahum mani'atuhum husuluhum min Allah, su ma Yahudawan sun yi tsammanin ganuwarsu da suka zagaye garinsu, duwatsu da suke ciki da kogunan dutse, hakan zai kare su daga azabar Allah. Sun yi tsammanin ba wanda ya isa zai yake su. Har lokacin da manzon Allah ya je yaƙin Badar, ya ci nasara akan kafirai, ya dawo sai yake maganar irin nasarar da yake, sahabbai na maganar irin nasarar, sai suke cewa la yaghurrannakum, wanda ba san dabarun yaki ba, inda mu kuka yaka za ku san kun yaki mazaje. Su da kansu suna jin cewa sun isa, ga makamai, ga wuraren da suke ciki, wato na tsaro ne ƙwarai da gaske. Zannu annahum mani'atuhum rusuluhum min Allah fa atahum Allah min haythu lam yahtasibu, sai Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani. Ata yana zuwa da ma'anar zuwa, mutum ya zo. Ata yana zuwa da ma'anar mudahama, sai Ubangiji ya kai musu farmaki min haythu lam yahtasibu, ta inda ba sa tsammani. Wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b, ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. A wata qira'a yukharribuna buyutahum, ko kace yukhribuna ko yukharribuna, duk ma'anar sa ɗaya ala. Ko da yake wadansu suna cewa idan an ce yukhribuna buyutahum, ma'ana sun fita sun bar gidajen ba kowa, gida ya zama kango. Amma yukharribuna, kafin su fita sai da aka rurrufe gidajen ma su. An fahimta ko? Wadanda suka ce a duk ma'anar da yake da al-ikhraj da at-takhrib dukkan sa dai ma'anarsa wato rusa wuri, lalata wuri, barin sa ba kowa. Yukhrijuna buyutahum bi aydihim, su da kansu suka rinka rusa gidajensu bi aydihim, da hannayensu, wa aydil mu'minin, da hannayen mu'minai. Su daga ciki suna rusawa, mu'minai daga waje suna rusawa. Sai Allah ce fa'atabiru ya ulul absar, ku sanya lura ku gani ya ma'abuta basira da hankali. Ku gane duk ƙarfin daula, duk ƙarfin gwamnati, in Allah bai ba ta ikon cin nasara ba za ta ci nasara ba. Duk tanadin mai tanadi, duk tanadin mai tanadi, in Allah ya ga dama sai ya kare sai wulaƙanta a idan duniya. Wa ya taɓa tsammanin dan Amerika za ta yaki Afghanistan sai ta raba goron gayyata? Amma wai dan rashin kunya ba da toshewar basira irin ta kafiri, har ministan tsaron Amerika ya fito na cewa ai mun fi ƙarfin su. To ba ma san wa ya ce ba fi ƙarfin su ba tun kafin a fara. Daular da tafi kowace ƙarfi a duniya ta yi faɗa da daular da tafi kowace talauci a duniya. Afghanistan yin shekara 20 ana yaki a ƙasar, ba wani gini. Birnin Kabul, rikici da aka yi tsakanin 'yan Northern Alliance kansu tun kafin kullar Taliban, an rushe 2 bisa 3 na birnin. A ba gini, a rushe. To wai kuma Amerika za ta yaki waɗannan, sai ta haɗo kan Ingila, sai ta nemi yanzu ne ake shiga. Ma'ana suka ce idan aka yi kiyasi, inda kafin harin da aka kawo Amerika 11 ga watan September mutum ɗaya ne ke shiga musulunci a kowane yini a Amerika, to a yanzu mutum huɗu ne ke shiga. Ma'ana nan ba ɗin ya ninku har so nawa? So uku. In da mutum 10 ke shiga, yanzu 40 suke shiga. In da 50 ke shiga, yanzu 200 ke shiga. In da 1000 ke shiga, yanzu 4000 ke shiga. Sai da ya zanto akwai jihohin da an nemi kofi na Alqur'ani mai fasaran Turanci an rasa, don mutane sun sai suna son su karanta yaya musulunci ne yake, a karanta shi a gaishe. Yanzu a Pentagon akwai masallacin Juma'a. A gidan shugaban kasa, fadar shugaban kasa akwai masallaci ana sallah. Sojoji ko musulmai cikin sojojin Amerika mutum 15,000. To yanzu wannan idan aka tafi, aka tafi, aka tafi, wata rana ba zai su riƙe nukiliya ba, su ce ko a ce la ilaha illallah ko mu tsana bautar a tashi daga aiki. Suna yakar musulunci a waje kuma yana shiga cikin gidajensu ba su sani. Kuma wani abu na mu'jizar musulunci a nan da zai ƙara koyar maka da hankali shine, wato har yanzu musulunci ya yi wata riƙar da ana yaƙasa, amma ba a so a ce ana yaƙasa, sai an yi munafunci. Eh, sai dai a fake a ce ana yaƙan terrorism, war against terror, ana yaƙan ta'addanci.
Kuma duk da haka sai an yi ta samun waɗansu musulmi masu wani imani a ɗan jansa a jika, ana nuna abokanai ne, sai da haɗin kansu ne za a yaƙi dai musulunci. Amma ba a isa ba a raba duniyar biyu, nan kafirci nan musulunci, ba su isa ba. Ga ta nan a raba. Ba su rabuwa. Musulunci ya yi bunƙasa da ya fi ƙarfin haka. To wai daidai lokacin da turawa suke wayewa su shiga addinin musulunci, daidai lokacin kuma irin waɗansu baƙaƙen 'yan boko mu na nan gurin su kuma suke bijirewa musulunci. Intikasa kenan, wanda ita ce intikasa, wato mutum yana tafiya a bai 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 sani ba. Kuma an bayar da rakiyar wannan wato aqida ta boko zalla, bokon da babu garwayin addini. Yanzu boko da kiyamul layl ne, boko da kira'an qur'ani, boko da tilawa. An dawo daga rakiyar wayo boko ayi boko ko babu addini. Wallahi an daina yin wannan, har a can Turai an daina. Sai namu nan gurin yan kauyen mu gidadawa suna suke yi. An mutu wannan lokacin, yanzu ko kai musulunci ko gari dan kauye a garin ku. Ita ce magana kai. To kaga duk wannan na nuna maka mu'jizar musulunci. Sun yi tsammanin sun yi ƙarfin da ba wanda ya sai kai musu hari. Ya gobe za a yi abin nan, in kace za a kai Amerika hari, za a ce ƙarya ne, tatsuniya kake, ko ne ga kai ce bacci kake ne, mafarki kake, ba zai yiwu ba. Amma ga an kai musu hari. Ina yan CIA din, ina FBI, ina wace ce, ina wane ne, ina wane ne, ina rada rada da ake da su, ba komai. Waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum wa la yubsirun. Ubangiji ta Allah nuna musu ba kowa ba ne. Duk da ayoyi nan dama san mun fahimta a Qur'ani. Kawai sai dai a samu mutum ya samu wata gafala a matsayinsa na dan adam, amma in mutum gobe ayoyin Qur'ani ba wani farjini domin abin da zai masa, duk abin da ya farko zai ƙarshe. An gane ku? Fa atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin allati fa'tabiru ya ulul absar. Ku ɗauki izina ya kuma abuta hankula, ya kuma abuta basira. Sai ce
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Walaula an kataba Allah alaihim aljala'a, ba dan Ubangiji ya rubuta cewa za a kori Yahudawan nan daga cikin Madina ba. Aljala shine al-ikhraj, fitar da su daga cikin gari. La'azzabahum fid dunya, to da sai ya azabtar da su a nan gidan duniya, ya saukar da wata musiba a kansu. Wa lahum fil akhirati azabun nar, kuma a can ma lahira ya kasance suna da azaba wadda take ta wuta. Zalika, haka din kuwa, bi annahum shaqqu Allah wa rasula, dan sun saba wa Allah, sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man yushaqqi Allah fa inna Allah shadidul iqab, dukkan wanda ya saba Allah kuwa to lalle Ubangiji mai tsananin ukuba ne akan sa, zai iya kama shi lokacin da duk ya ga dama. Sai ta
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Cikin ababen da musulmai suka yi musu kenan lokacin da suka zagaye garin su din ko ƙauyen su din, sun rinka yayyanke wato dabinan su, dan mutane ne masu noma na dabino da yawa, suna da ƙarfi ta fuskar soja, suna da ƙarfi ta fuskar kayan noma. To da musulmai suka je suka yayyanke dabinan, sai Allah ce ma qata'tum min linatin, ko musulmai ba wata itace dabino da kuka yanke, aw taraktumuha qa'imatan, ko kuma dukkan wata itaciya ta dabino da kuka yanke, ko kuma kuka barta qa'imatan ala usuliha, tana tsaye akan shishikanta, fa bi idhnillah, kun yi hakan ne da izinin Ubangiji. Ubangiji ya yi muku izini a shari'ance ku musu haka, sannan kuma ya yi muku izini ta fuskar kaddara muku ba ku ikon damar yin haka din. Wali yukhzil fasiqin, kuma da kun yi da fasikai. Wato su Banu An-Nadir cikin Yahudawan Madina, asalin abin da ya hada su da musulmai har aka kore su daga Madina shine akwai mutanen da ake kira al-qurra, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su don yaɗa musulunci a can ƙasar Najd cikin sahabbansa. An fahimta ku? Wato mutane ne masu yawa, sun kai mutum 70, dukkan su zaratan hafizan Qur'ani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A can gurin irin Larabawan ƙauye suka yi musu taron dangi suka kashe su. Mutum ɗaya ne kawai ya samu tsira ya dawo gida a cikin su. To lokacin da ya dawo gida, wato shine wani ne, Amr ibn Umayya ad-Dimri, da ya dawo akan hanyarsa ta komowa Madina dan ya biya manzon Allah labarin abin da ya faru, sai ya gamu da waɗansu Larabawa mutanen ƙauye guda biyu, sai ya tsammanin dangin waɗancan ne, sai ya kai musu hari, suka yi faɗa shi da su biyu, kashe guda biyu, dan dai Allah akalli shi ma ya rage wani haushi da ya taho da shi na an kashe yan uwansa. To sai bayan an zo Madina, sai ya bayyana cewa waɗancan mutane guda biyu da ya kashe kuskure ya ba dangin waɗancan ba ne, su kuma yan Banu Kilab ne, wanda su kuma akwai yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi tsakaninsu da manzon Allah, ba ya da juna. Yanzu tun da ya kashe musu yan uwa guda biyu, kaga dole sai an biya diya. To shi ko manzon Allah lokacin da ya zo Madina yana da yarjejeniya ta zaman lafiya tsakaninsa da Yahudawan Madina, kan ba za ku yaƙe ni ba, musamman su Banu Nadir, ba za ku yaƙe ni ba, zan yaƙe ku ba. Saboda haka a ka'idar wannan yarjejeniya, in wani cikin musulmi yayi abin da za a biya diya, to za a je wurin Yahudawa a karɓo kasansu, a zo wurin musulmai a karɓi kasan, sannan sai a biya diya. In wani cikin Yahudi yayi abin da za a biya diya, to za a tara abin da ke hannun Yahudawa a karɓa daga wajen manzon Allah, kuma zai karɓa wajen musulmi, a hada a biya wannan diyar. Dan yarjejeniya ce ta muna gari ɗaya, kai kai addinin ka ne in yi nawa, ba za ka taimaka wani yaƙi ni ba, ba zan taimaka wani yaƙi ka ba. Haka yarjejeniya ce. Manzon Allah ya kulla wannan yarjejeniya da su. To lokacin da ya zo ana maganar biyan diyar waɗancan mutane guda biyu, sai ya tafi unguwar su Banu abin nan Banu Nazir, ya je ya tara manyan su, ya ce to ga abin da ya taho da ni tare da su. Ya ke kwance da su, ya zauna da su, ya faɗa musu, suka ce to shikenan, bari mu je mu kawo maka kusan da ke wajen mu. Sahabbai suna can gefe guda, manzon Allah kuma na nan gurin gindin wani soro yana zaune. Sai cikin su Yahudawan suka ce to ba ku da wani lokaci mafi dacewa na ku far masa irin yanzu. Kun ga gashi ne shi kaɗai yana zaune a gindin soro, a samu wani ya hau kan soron mana ya ɗauki katon dutse ya murgino masa akai dan ya so ya mutu mu huta. To kaga sun warware alƙawari. To da suka haka sai Ubangiji ga Allah ya sanar da manzansa to ga irin wainar da ake toya masa. Da manzon Allah ya ji haka sai maza ya tashi, ko sahabbai bai yawa magana ba, sai ya kamo hanyar Madina. Sahabbai suna tana na annabi yake, ya kaza kaza kaza, sai wani ya ce masa ai yanzu na gaba da shi ya kusan shiga cikin garin Madina. Sai suka tashi suka bi suka same shi, ya aka yi? Manzo Allah ya ce ai ga abin da ya faru, ga abin da Yahuda suka kulla, saboda haka lalle yau sai mun yake shi. Nan take manzo Allah haɗa rundunar yaki, aka je aka zagaye garin su, sai da ba shiga ba fita. Sun shiga cikin ganuwa sun kulle garin su, suna zuwa kai musu farmaki su yaka. Manzo Allah ce to mu ko ba za mu shiga garin ba, kuma ba za mu bar ƙofar shiga garin ba, ba shiga ba fita. Abincin su zai kare su nemi abinci, ko kaza zai kare su nemi abinci, dole su da kansu za su yi da za a yi. Sannan aka yi umarni manya-manyan bishiyoyi da suke kamar ganuwa a garin sun zagaye garin, sahabbai da suka sassare su, garin ya fito tsirararsa. Kaga tunda an sare wannan itacen nasu wanda su ne sinadarin tattalin arzikin ƙasar su, itacen dabino, kaga dama sun fara bi a jika kenan, ba su ba zama a garin. Daga nan gurin suka nemi manzon Allah a yi sulhu su fice su bar garin. Manzon Allah ya yarda a yi sulhu su fice gaba ɗayan su, baya ko guda ɗaya cikin su. Kar su ɗauki komai a bayan raƙumin su sai abin da raƙumi zai iya ɗauka, da abin da raƙumi ya kasa ɗauka su ajiye, kuma kar su fita da makami ko ɗaya. Haka ka'idar take. Suka fice a wulakance, dukiyar su zanto ganima ga al'umma musulmi, makaman suka zanto ganima ga al'umma musulmi, daular musulunci ta ƙara ƙarfi. To kaga shine aka kore su. Shine Allah ke cewa ma qata'tum min linatin, duk abin da kuka datse na wata itaciyar dabinin, aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha, ko kuka barta a tsaye akan shishikenta, fa bi iznillah, kun yi hakan da izinin Ubangiji, wal yukhzi al fasiqin, kuma domin Allah ya kunyatar da su fasikai din. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya kona waɗansu itacen dabino, ya sassare waɗansu itacen dabinon, waɗansu ma konawa akai. Wato duk wannan ya halatta yi wa kafirai irin wannan, in wannan zai sa su karaya, su tsorata, su firgita, dan saboda musulmai su amintu daga sirrin su. To sai Allah ya
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Daga cikin dukiyoyi da musulunci ke karɓa a matsayin kaya ko kuɗaɗen shiga ko revenue na addinin musulunci akwai ganima, wadda idan an yaƙi kafirai an karkace su aka ci nasara a kansu a samu dukiyarsu, wannan ganima ke. Sannan akwai jizya, wadda ita ba da yaƙi ake karɓanta ba, a sun yadda ba za su yi musulunci ba amma za su rinka bayar da jizya, wato wani abu a duk shekara ko duk wani lokaci yankake. To kaga wannan jizya kenan. Sannan akwai alfai'u. Alfai'u shi ma an karɓa ne a hanyar kafirai ba ta hanyar rigima ba, an zo a yi faɗa suka kasa yi ko suka gudu suka bari, kaga zama alfai'u kenan. To shi alfai'u wanda aka karɓa a hannun kafirai iri biyu ne. Na farko dai wanda ya zama khasun bin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi kadai aka ba yayi tasarrufi shi da iyalan gidansa da wanda ya ga dama. Na biyu wanda kuma aka lissafa waɗansu mutane da su ma sa iya shiga. To wanda aka bai mu annabi shine abin da ya shafi dukiyar waɗannan mutane na Banu Nadir gaba ɗaya manzon Allah aka halatta wa shi kadai, sai wanda ya ga dama ya sanwa, amma Allah ya bashi ne shi kadai. Allah ce wa ma afa Allahu ala rasulihi, abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baiwa manzansa na dukiyar fai'i minhum daga wurin su Banu Nadir, fama aujabtum alaihi min khailin, to wannan abu ne wanda ba ku kai farmaki a kansa ba min khailin ta hanyar dawaki wala rikabin ko da raƙuma, walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, Allah ya tsora manzansa akan wanda ya ga dama, ba da ƙarfi kuka yake su. Ina fata an fahimta. Ku dai kun je kun zagaye garin amma ba yi yaki ba, suka tsorata sai suka gudu. Manzo Allah ya ba su sharadin su fita su bar dukiyar su ko su ɗauki abin da raƙumi zai iya ɗauka, duk abin da raƙumi zai iya ɗauka ba a bar sauran a ƙasa, su fita su bar makaman su. To wannan an baiwa manzon Allah ne shi kadai banda ku, dan ba wanda ya hau doki yayin yaki, ba wanda ya hau raƙumi yayin yaki. Shine kama aujaftum alaihi min khailin wala rikab, ai ba ku zaburar da raƙuman ku ba, ba ku zaburar da wato ainihin dawakin ku ba wajen kai farmaki ga wannan. Walakin Allah yusallitu rasulahu ala man yasha, Allah ne ya dora manzon Allah ko wanda ya ga dama. Kun gane ku? Wallahu ala kulli shay'in qadir, wa Allah kuma iko ne kan komai. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, amma sauran abin da Allah zai koro wa manzon sa dukiyar fai'i min ahli alqura na sauran garuruka banda na Banu Nadir, falillahi, to ana akwai rabon Allah a ciki, walil rasuli da rabon manzon Allah, walil zil qurba da ahlul bait, wato zuriyar gidan annabi kenan, wal yatama marayu ma za a ware musu nasu, wal masakin da talakawa, wa ibn sabil da matafiyi da ya biyo garinku wato guzurin sa yanke, duk wannan suna da rabo a cikin dukiyar fai, ba na annabi ba ne shi kadai. To shine aka ce menene na Allah? Suka ce a ambata sunan Allah ne tabarrukan, amma da rabon Allah da rabon manzon Allah duk ne ana ba manzon Allah. An fahimta ku? Sauran waɗancan kuma kowa za a ba shi rabon shi, duk inda Ahlul Bait yake yana da rabo a cikin fai. An gane ko? Duk inda miskini yake wanda yake talaka yana fama da talauci yana da rabo a cikin dukiyar fai. Wato kaga addinin musulunci zai kawo yadda za a samu rabin din, kuma zai kawo tsarin da za a raba har ya kai ga talakawa. Me yasa aka yi wannan rabo? Aka ce kar a manta da maraya, kar a manta da matafiyi ma da ya biyo ta garin ku, kar a manta da ahlul abin nan Ahlul Baiti wato zuriyar gidan annabi, kar a manta da talakawa. Allah ce kai la yakuna dulatan, dan kar dukiya ta zanto tana kai kawo ne kadai bainal aghniya minkum a tsakanin mawadatan. Ya kamata suna isowa hannun talakawa. Shi yasa sai aka faɗi yadda za a yi talaka ma ya samu. Dan haka talaka yana da haƙƙi a cikin kuɗin karamar hukuma, yana da haƙƙi a cikin kuɗin mai kuɗin jiha, yana da haƙƙi a cikin kuɗin gwamnatin tarayya, yana da haƙƙi na wannan kuɗin a yi masa hidima, a yi masa duk abin da ya dace a yi masa. Manzon Allah yake cewa ya ku bayin Allah musulmi, dukkan wanda ya mutu ya bar bashi To ya kuma bar yara ba wanda zai kula da su, a kawo mu za mu kula da su, mu kuma za mu biya masa bashin. Wato sarakunan farko na musulunci suna biya wa musulmin da ya mutu bashin da ke kansa daga cikin akawun ɗin gwamnati, daga cikin asusun gwamnati, taskar gwamnati ake ɗauka a biya, baitul mali. Yace amma duk wanda ya mutu ya bar dukiya ba ta gwamnati bace ba, a rabawa magadansa. Amma duk wanda ya mutu ana bin su bashi ya zo mu biya masa. Ya bar yara ƙanana yan tara gutsa marayu, a kawo su, gwamnati ce za ta riƙe su. Wata gwamnati ce take wannan yanzu a duniya? To kaga yadda tsarin gwamnatin musulunci yake fa. Shi yasa za ka so yadda tsarin gwamnatin musulunci za a yi bayani ga yadda aka samu, ga yadda za a raba. A ba yanzu ka san yadda aka samu amma baka san yadda aka raba ba. Kai la yakunu dulatan bainal aghniya minkum wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu, abin da manzon Allah ya ba ku ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku kuma sai ku hanu ku hakura. Ma'ana manzon Allah a matsayin sa na imam yana da daman kasafin kuɗin ƙasa ko raba kuɗin ƙasa, ya baiwa waɗanda yake ganin sun cancanta, ya hana waɗanda ba su cancanta ba. Waɗanda ya ba su Allah ya ce su karɓa, wanda ya hana su Allah ya ce kasu ce za su yi zalama ko su nuna damuwa, su haƙura. An gane ku? Wa taqullaha bi tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab. Haka ne ko? Lalle Ubangiji ta'ala mai tsananin ukuba ne ga waɗanda wato ainihin suka saba masa. Karkashin nan gurin akwai hadisi wanda Imamu Muslim ya ruwaito daga ummu na Aisha, Allah ta kare da a gare ta, tace sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama amran fatarakhasa fi. Manzon Allah ya aikata wani abu sai ya ɗauki rahusa, ya ɗauki rangwame wajen aiwatar da shi. Fa balaga zalika nasan min ashabihi, sai waɗansu cikin sahabbai suka ji labari, fa ka'annahum karihu wa tanazzahu anhu, sai suka ya za a ce annabi bai yi kaza ba, ai ya kamata, kamar ga wani abu na mustahabi ne sun ga annabi bai yi ba, ga wani abu na rahusa annabi ya ɗauki rahusa a madadin ya ɗauki al'azima, ya za a yi haka kuma? Suka ce mu ummu ne ba za mu yi wannan ba. Fa balagahu zalika, sai labari ya kai ga annabi. Fa qama khatiban, sai tashi tsakanin mutane ya ce ma balu rijalin balagahum anni amrun tarakhastu fihi, me yasa waɗansu mutane in sun ji labarin wani abin da na ɗauki rahusa ko rangwame cikin sa, fa karihu, sai su wannan abu, wa tanazzahu anhu, su suna ganin in su ne ba za su ɗauki rahusa ba sai sun aikata, ba za su karɓi rangwame ba. Fa wallahi la ana a'lamuhum billahi wa ashadduhum lahu khashya, ya ce wallahi na fi su jin tsoron Allah, na fi su kaskantar da kai ga Allah. Ma'ana a nan gurin dangantakar wannan hadisin da wannan ayar, wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, bai tsaya kan fai'i kaɗai ba, bai tsaya kan ganima kaɗai ba, duk abin da manzon Allah zai ce ana son mutum ya karɓa, abin da ko manzon Allah ya hana mutum ana so mutum ya sai Allah ya
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Haka kuma za a bayar da dukiyar fai'i din lil fuqara al muhajirin ga talakawa cikin masu hijira, allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fito da su daga cikin gidajensu, wa amwalihim da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah, suna neman yardarsa, wa yansuruna Allah wa rasula, kuma sun tsaya kan za su taimaki addinin Allah, za su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wajen isar da saƙon musulunci. Su ma za a ba su wani abu cikin dukiya ta fai'i. Dukkan muhajiri ana ba shi, A da ko a yanzu, a yanzu an samu gwamnatin musulunci, ga wani yayin hijira daga wani gari da ya musulunta, an hana shi damar addini, ya zo nan aka samu dukiyar fai'i za a ba shi kenan. An gane ko? To amma asali yana magana kan muhajiran farko. Sai Allah ce ulaika humus sadiqun, waɗannan muhajirun na farko lalle su ne masu gaskiya. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, da kuma waɗanda suka zauni ad-dara gidan, wato in an ce gidan aka yi shiru Madina kenan, daral imani kenan, ad-dara wal imana. To shine suka ce ad-dara ya iya tabawwa'u ad-dara, amma al-iman hal yatabawwa'una al-iman? Ba zai yi a ce an yi tabawwa'in imani ba. Ba ka suka ce ana kaddara kalma wallazina tabawwa'u ad-dara wa ataqadu al-imana, wato wanda suka zauna a Madina kuma suka kudurce imani, ba banda munafikai cikin su kenan, al-ansar kenan. Siffar su shine min qablihim, wanda su sun yi wannan min qablihim tun kafin waɗansu daga cikin muhajirun. Akwai waɗansu daga cikin Madinan da sun karɓi musulunci tun kafin waɗansu daga cikin muhajirun. Yuhibbuna man hajara ilayhim, siffar mutanen Madina suna ƙaunar duk wanda ya hijira zuwa garin su, ba sa aibata shi cewa kai bako ne, kai ba ɗan gari ba ne, kai kaza kaza ne. Matukar ya zo da imani suna ɗaukar su daidai wa daida ko sama mara ɗan gari. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba sa samun wata buƙata a cikin zuciyarsu. Me ake nufi da haja? Hasad, wato kyashi ko hasada ko mugun nufi, ba sa kullewa a cikin zuciyarsu ga dukkan wani wanda ya zo gare su. Matukar da alkhairi ya zo, matuƙar da imani ya zo, matuƙar da musulunci ya zo, matuƙar yana kan tafarki madaidaici, ba sa kyashin wani abu game da abin da Allah ba su cikin zukatansu. Siffar mutanen Madina kenan. Hajatan, ba sa samun wani damuwa a cikin zuciyarsu mimma utu, na abin da aka biyo wannan bakin, na abin da aka biyo wannan muhajirun din, abin da aka ba su na dukiya, abin da aka ba su na karbuwa, abin da aka ba su na ilimi, abin da aka ba su na fifiko cikin musulunci, su mutanen Madina duk ba sa ki. An gane ku? Wa yu'thiruna ala anfusihim, har ma suna fifita wannan bakin akan kawunansu. Walau kana bihim khasasa, kan abin da koda suna da buƙatar sa sai su fifita wani daga cikin muhajirun da wannan abin. Allahu akbar. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Manzon Allah an fito daga masallaci sai ga wani bako ya zo, ya ce manzon Allah ni bakon ka ne. Manzon Allah ce zauna. Ya aika gida ya ce ya abinci ka akwai abinci, aka aika duk gidan matan ba inda aka yi girki. Sai ya kira waɗansu daga cikin sahabbai ya ce wa zai sauƙi bako na? Wani sahabi ba da komai sai ce gani. Sai gani, sai kai za ka sauƙi bako na? Ce eh gani. Sai to gashi nan gurin tafi da shi, je ka fita a gidan wannan da safe ma. Wato ko ga yadda sahabbai suke da tsari, ka ga yadda tsarin musulunci. Ma'ana idan malami yana da wadata bako ya zo sai ba su masauki. Malamin ku baya da wadata, ko kuna da wadata, in bako zo sai ku karɓi bakoncin wannan bakon na malamin. Amma yau ba haka ake ba. Yau ko wani musulunta aka kore shi daga gidan haya, sai je ya samu malam ya fito daga masallaci, sai wallahi an kore daga gidan haya. Ba ruwan shi da masu motocin da suka zo, ba ruwan shi da attajirai, kai zai zo don wani gidan idan je ba zai shiga ba, katuwar katanga da masu gadi, ga kare yana haushi, ya zai shiga. Amma tun da ya ga malam a araha a masallaci, kana saukowa daga huɗu ba kana hamma baka san me zaka ci ba da rana, to wallahi an kore daga gidan haya. Sai zo wajen malami, kuma sai ga da wahala ka ga ɗalibai sun ba malamin su haɗin kan cewa wani riƙe wani zo na gidanka, wani ga wani na kawo maka bakona ne. Manzon Allah ce wa zai riƙe bakona? Ce ga na manzon Allah, mutumin nan baya da komai a gidansa daga shi sai abin da zai ci da matarsa da 'ya'yansu. Dan kaɗan ne shi ba, irin wannan ya loma biyu, wancan biyu a cike da ruwa. Yanzu ga shi manzon Allah ya ba su bako kuma ya karɓa. Yana zuwa gida ya samu matarsa, ya ce me ake ciki? Ce wallahi ba mu da komai sai dan wannan abincin. Yara sun ce ba su ci ba, ya ce to, ya ce ki musu wayo habbaci ya ɗauke su, ɗauki abincin mu je mu bai wannan bakon. Suka ɗauke abincin gaba ɗaya, shi bai ci ba, matar bata ci ba, ƴaƴan ba su ci ba. Ta ɗauki tukunya ta ɗora akan murhu, ta haɗa ruwa, yara suna kallon tukunya ta ɗauki kwalkwal kwalkwal, sun ɗauka wani abu ne, ba komai, empty ne, har bacci ya ɗauke yara. Yace kashe wuta kasa ga komai a cikin tukunya, sai rinka jin tukunya tana ta farfasa tana juyawa, ruwa ne ba komai a ciki. Har garin Allah ya waye, suka kwana da yunwa. Aka waye gari da safe, sai manzon Allah ce laqad ajiba Allahu azza wa jalla min fulanin wa fulana. Ubangiji yayi mamakin abin da wani da wanda suka aikata, suka haƙura da abincinsu suka bayar Sai Allah ya saukar da wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita waɗansu akan kawunansu akan abin da koda suna da buƙata. Wa man yuqa shuhha nafsihi, dukkan wanda ya yaƙi rowar zuciyarsa da kwaɗayin zuciyarsa, fa ulaika humul muflihun, wato wannan su ne masu rabota. Shi ash-shuhhu wato ba wai rowa kaɗai ba, ya sha bamban da albukulu. Albukulu rowa, amma shi ash-shuhhu ga rowa ga son nawa ne, kai naka karkadan ba za ka bayar ba, kuma kana kwaɗayin wane ba ka nan. To wannan sai mutum ya faɗa da zuciyarsa kafin ya iya hanawa. To duk wanda ya ci nasara baya da zalama wajen abin da ke hannun mutane, abin da ya zo masa fa biha wa ni'mat, abin da bai zo masa ba ya haƙura. Kuma shi baya da rowar abin da ke hannunsa, baya da zalamar abin da ke hannun mutane. To Allah ce irin wannan ulaika humul muflihun. Wato kaga a nan mutanen Madina sun hada wannan abu, suna son duk wanda ya zo garin su matakar ya zo da alkhairi ne, ya zo da musulunci ne, ya zo da imani ne, baya da haka ba sa masa hasada a cikin zuciya. A nan gurin ku ƙyale ne rufe mana da hadisi guda ɗaya dan kan wannan aya za mu tsaya. Anas dan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zaune, sai ya ce yanzu yanzu nan wani dan aljanna zai shigo ta wannan ƙofar, za ku gan shi ya shigo da sauran ruwan alwala akan gemunsa. Sai ga wani bawan Allah ya shigo, aka zo na aka hira shi bai sai ba aka ware. Gobe manzo Allah sake cewa dan aljanna zai shigo tana, wannan mutum ya sake shigowa. Jibi manzo Allah sake cewa dan aljanna zai shigo tana, ya sake shigowa. Abdullahi bin Amr bin al-As ce haka ne, sai ya tashi sai ya tafi wurin wannan bawan Allah. Idan ce wallahi mun yi jayayya ne da mahaifina, mun bata, da haka ya dan bar masa gida dan in bar shi dama ya tsayaya, nake neman in zo gidanka in zauna. Yace ba komai, me zafi, zo ka zauna. Ya zo zauna a gidansa har aka kwana uku. Shi wata sai ke waye da me yake yi har ya samu aikin da manzo Allah ya ce dan aljanna ne, dan shi ma yayi irin wannan aiki. Aka kwanta da dare ya yi bacci da wuri, ko bai tashi ya yi kiyamul lail ba sai da aka yi asalatu sannan ya tashi suka tafi masallaci. Da rana ya ga sun ci abinci tare ba azumi yake ba, har aka kwana uku ya kira shi sai kai bawan Allah, gaskiyar al'amarin da ya kawo ni ga abin da manzo Allah ya faɗa game da kai, kuma kai ma ba wani abu kake ba, da daddare ba wani abin da kake illa iyaka duk lokacin da ka farka daga wannan ɓangaren dama zaka juya ɓangaren hagu sai ka ambaci Allah, haka in ka sake juyawa daga ɓangaren hagu za ka koma dama sai ka ambaci Allah. Shine banda wannan ban ga wani sabon abu ba, ban ga wani aiki da kake wanda ni bana yin sa a gida ba. Sai ce me nake din ko ai babu da wannan bana komai. Har ya tashi zai tafi sai kira shi ya ce tsakani da Allah banda wannan abin da na san ina yi shine ban taɓa yi wa wani musulmi da Allah ya bashi wata falala hasada a cikin zuciyata game da abin da Allah ya bashi. Duk abin da Allah ya ba wani musulmi bana masa kashi. Ya samu mulki, ya samu ilimi, ya samu karbuwa a wajen jama'a, ya samu farin jini, ya samu ɗaukaka, ya samu lafiya, ya samu kaza, ya samu kaza, bana masa kyashin me Allah ya bashi. Shi kenan banda wannan ba ni da komai. Yace to lalle wannan ne yasa manzon Allah ya ce kaza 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 game da kai. Shi ne kaga la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, dangantakar hadisin da wancan ɓangaren kenan. Da haka Ibnu Kasir ya kawo ta ƙarƙashin wannan aya. Sai mu tsaya ana abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،